Aljanu ya aiko wa da gwamnan Kano saƙo ta hannun
Inna lillahi! Cikakken bidiyon jana'izar Aminu S. Bono. Sarkin aljanu ya aiko da Abba Gida Gida saƙo. Labari da ɗumi-ɗuminta shine sarkin aljanu ya aiko da Abba Gida Gida saƙo daga wata majiya da muka ji a shafin Instagram. Wannan labari ya karaɗe shafin Instagram a daren jiya, domin kuwa wata mata ta ce ta yi magana da aljanu, inda aljanu suka aiko wa da Abba Gida Gida saƙo na musamman. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sarkin aljanu ya aiko wa da gwamnan Kano saƙo ta hannun wata mata mai suna Bishira. Ita dai wannan mata ta yi ikirarin tana da saƙo da sarakunan rauhanai suka bata ta isarwa da shi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan mata mai suna Bishira ta ce bishara aka yi mata kan lallai ta haɗu da gwamna baki da baki ta faɗa masa wannan saƙo. Bishira dai ta ce waɗannan rauhanai sukan zo mata a wata halitta mai fuka-fukai gabanin asuba. Tana kuma fatan saƙon nata ya kai ga gwamnan Kano.
Rufane ne suka bani saƙon, kuma yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ya saurare shi. Kuma an bani umarni ba zan gaya ma kowa ba, daga baki na sai kunnen shi. A kowane lokaci suna zuwa min. Duk wanda ya san Rufane ya san akwai Tanimu Dani, ya san akwai Sarki Fidaraini, ya san akwai Sarki Ahmad. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Suna zuwa min musamman da daddare idan ina addu'a. Ina addu'a za su zo min su gaya min sako wa suka ga yake buƙata, sai su faɗa min shi in je in isar masa da saƙon shi. Kuma alhamdulillah ba Abba Kabir Yusuf ne na farko ba. Ina roƙon al'umma, duk wani masoyin shi wanda ya san yana son shi da gaske, ya taimaka mini ya haɗa ni da Abba Kabir Yusuf. Za a taimaki al'umma Kano ga baki ɗaya. Ban taba ganin saƙon da aka nanata min, aka nanata min, aka nanata min irin wannan ba. Suna zuwa a mafarki, kuma suna zuwa min a zahiri idan ina sallah. Kawai da suna zuwa min ne a siffa mai kyau, ba siffan aljanu.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fitaccen daraktan nan na masana'antar Kannywood mai suna Aminu S. Bono ya riga mu gidan gaskiya. Inda wannan ne ya saka muka kawo cikakken bidiyon jana'izarsa, yadda 'yan Kannywood suka sha kuka suka gode Allah domin rashin masoyinsu Aminu S. Bono. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kansa da rahama, ka kuma sada shi da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma sauraro, muna fata a comment section kowa ya je ya yi wa Aminu S. Bono addu'a da fatan Allah ya gafarta masa, amin. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon jana'izar nasa, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai ku danna mana subscribe, kar ku manta yin comment da Allah ya ji kan Aminu S. Bono, amin.
الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال مبين. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في
Ke min hankali wallahi. Yanzu in an ce maka ina yin tafsiri a watan Ramadan ko kuma dai ina karanta wani littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci, wallahi ka kai mamaki.
A to, me abun mamaki?
To ko yanzu bari na gaya maka. Ka gani a makaranta ta ta Islamiyya da ta allo da na a aji na ƙarƙashi na, wallahi akwai sama da mutum 50 da na saukar da su Alƙur'ani. Duniyan nan kaɗanci, rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzaɓi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Annabi yake cewa hasatu ummati sittuna aw sab'una, yawanci annabi ya ce.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko na mai jajanta mana mu mutanen masana'antar fim, tun daga kan makaɗa, masu waƙa, masu acting, producers, directors, kai ba ma 'yan fim ba, duk mutumin da yake harkar social media, wannan wasiƙa ce zuwa gare ka, gare mu gabaki ɗaya. A hankali na ya tashi, na shiga matuƙar damuwa, na shiga wani yanayi daga lokacin da Allah ya wa Malam Aminu Bono rasuwa. Na ji zuciyata ta kasa haƙuri, tana son ta yi magana akan wata yar matsala guda ɗaya. Matsalar ku ba ita ba ce. Yau ka zo ka kalli inda ɗan adam ya taru, ya fito, ana salati, ana addu'a, ana karatu, hankalin kowa ya tashi, mutuwar Aminu Bono. To ko da a yaushe ita dai mutuwa riga ce kuma ta kowa, kuma kowa lokacin sai yana nan zuwa, kuma abin da ka shuka ne shine zaka girba. Kyakkyawan mu'amalar ka ita ce za ta biyo ka har zuwa kabarinka, har zuwa kiyama. To jama'a, duk ban faɗa abin da nake so in faɗa ba. Abin da nake so in faɗa, ina so in yi magana ne akan mu gaba ɗayan mu entertainer. Abin da nake so in yi magana akai shine lokacin da muka yi rasu, hankalin mu ya tashi, duk gaba ɗaya muka taru a gurin mutuwa, muka yi kuka, muka yi kuka, muka watse. Daga lokacin su kuma iyalan masu mutuwar muka ba su a cikin alhini na rashi na ɗan uwa, na rashi na ɗan uwa da aka yi. Bai abin da yasa nake so in yi magana, abin da yasa nake so in yi magana shine akwai Alibala. Lokacin da ya rasu, mun je ƙofar gidansu, mun yi hidima, mun yi duk abin da za mu yi. Yan uwansa suka yi magana akan cewa sun ga haɗin kanmu, sun ga kyautatawar mu, sun ga mutuntawar mu. Daga baya muka watse, muka tafi, babu wanda ya ƙara waiwayar zuriyarsa ko ‘yan uwansa ko ‘ya'yansa. Wanda daga baya matarsa take cewa banda marigayi Zulkifli Muhammad babu wanda yake waiwayar su. Yau Alibala ya rasu. Mutane da yawa idan suka bar cikinmu suka rasu, bayan su iyakaci kawai idan mun tashi biki ko wani abu za a yi, mu ɗauki buhun shinkafa ko mu ɗauki 10,000 ko 50,000 mu je mu bayar akan zuriya su. Yanzu Aminu Bono, Allah ya masa rasuwa, ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa har kimanin wajen guda uku ko huɗu. To shikenan, yanzu in mun watse kuma shikenan, sai dai idan sallah ta zo ko kuma an yi wani taro ko an samu wani kuɗi, sai a ce za a juya a kalli iyalin mamata. Ina kira ga gaba ɗayan mu entertainer, da wayanda suke TikTok, da wayanda suke Instagram, da wayanda suke Facebook, ko ma me ne kake yi, inda ka kasance a cikin wannan rayuwa ta social media ko entertainer, ya kamata mu ja kunnen mu, mu ja hankalin mu akan iyalin mu da.
Da abin da muke shukawa da abin da muke rayuwa yau, in ka mutu ka bar bayan ka, yaya bayan ka za ta kasance? Yaya rayuwar iyalinka da abin da ka bari za ta zama? Wannan abin yana ɗaga hankalina sosai. Kuma idan har 'yan masana'antarmu suna kallo, su kalli waɗanda suka mutu, su kalli halin da iyalinsa suke ciki. Yanzu haka na gurin makabartar na akwai yaron Sani SK, ya zo ya gaishe da ni. Ni ban ma gane shi ba, sai dai ce ni dan gidan wane ne. Jama'a, ya kamata mu dawo mu san meye abin da yake damun mu, kuma mu kasance mun haɗe kanmu yadda za mu dinga taimakon bayanmu. Ba haka ba fa, abin ba wai a zo a taru a gurinka a yi maka addu'a haka ne a watse a tafi a baka a gurin ba. In ana ƙaunarka da gaske, a taimaki bayan ka bayan ka tafi. Kowa ya san Aminu mutumin kirki ne, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. Da na je na haɗa ido da mahaifiyarsa, kuka zan yi, na kaɗo kai na fito. Shi yana da ƙarfi, shi yake da ƙarfi zai ke taimaka mahaifin shi. Mahaifin shi bai da lafiya. Mun zauna rashin lafiya lokacin hajiya da babu su ba ta da lafiya. Na ga yadda rayuwa take. Ya kamata dan Allah da Annabi mu dawo mu haɗe kanmu, mu nemo wa kanmu. Assalamu alaikum.